Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 5 ga watan Jumada Akir na shekarar 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kotun Ƙoli a Najeriya ta ayyana ranar Alhamis domin fara sauraron ƙarar da aka ɗaukaka gabanta na zaɓen gwamnan jihar Kano. Majalisar Kotun ce ta fitar da sanarwar ranar Litinin bayan da jam'iyyar NNPP da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka ɗaukaka ƙara bisa ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce tana duba yiwuwar cewa za Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC tana duba yiwuwar shirya zaɓen cike gurbi a watan Fabrairu. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a wani taro da ya yi da 'yan siyasa. Ya ce suna duba yiwuwar yin zaɓen a ranar 1 ga watan Fabrairu na sabuwar shekarar 2024. Majalisar Malaman Makarantu ta Najeriya ta ce malamai 3,963 ne suka faɗi jarrabawar da aka yi wa malamai a faɗin Najeriya. Farfesa Joshua Ajiboye ne ya shaida haka ga 'yan jarida ranar Litinin. Ya ce malamai sama da 15,000 ne suka rubuta jarrabawar. 'Yan bindigan da suka sace limami da mai unguwa a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 5. An sace mutanen biyu ne a ranar Lahadi da daddare, sai dai mutanen garin sun tara naira 500,000 kamar yadda wani ya shaida. Aƙalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin da ya faru a jihar Osun bayan da mutane takwas suka jikkata. Hukumar kula da afkuwar haɗura ta jihar Osun ita ce ta bayyana haka a ranar Litinin. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace kuma ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanta wa Shehu Adam ke cewa sai an jima.